Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya. Ga wani sabon USDT platform ɗin shi ma mai suna Richest Mall, wanda za ku ga shi ga yadda yake shi ma. So kamar yadda aka saba, idan muka ajiye muku link ɗin a cikin description ko kuma a cikin comment. So nan sama inda mutum zai sa Gmail ɗinsa, sai mutum ya sa email ɗinsa a nan. So sai kuma nan mutum ya sa password ɗinsa, sai kuma nan mutum ya ƙara maimaita password. So sai kuma wannan shi kuma referral code ne, sai kuma mutum ya taɓa nan gurin. So da mutum ya riga ya cike information ɗinsa, ya sa a nan, ya taɓa nan gurin. So sai nan ƙasa inda aka rubuta wajen register, sai mutum ya sa register. So bar dai na nuna muku, bari na cike information na, gashi nan. So sai mutum ya taɓa nan, sai mutum ya taɓa nan wajen register. Kawai shi kenan, da ka taɓa zai kawo ka cikin platform ɗin kamar haka. So ga wannan welcome bayanan nasu, sai kawai mutum ya taɓa OK. Da ka taɓa OK zai tafi. So haka fuskar platform ɗin take. Da ka riga ka yi rajista za su baka $18, kun ganta a nan gurin. So $18 ɗin nan in suka baka, level 0 ɗinsu $20 ne. So kawai topping ɗin $2 za ka yi, shi kenan. So kun ga yadda yake. Yawwa, gashi nan, shi kenan. Yanzu abin da za mu fara yi shine, kamata yayi a ce mu fara yin depositing. So ga dai abubuwan nan dai na ƙasa, bari na nuna muku su, mu shige su kaɗan kaɗan kamar yadda aka saba. So za ku ga wannan na farko wajen yin task ne. So ba daman mu task tun da ba mu sai level ba tukunna. So ba za mu iya yin task ba, kun gan shi nan. So dole sai mun riga mun yi recharging sannan za mu iya yi. So nan kuma wajen messages ne, sai kuma nan wannan abubuwan su kuma na cikin mine ne, inda za ka ga profile ɗinka da sauran balance ɗinka da dai abubuwa kamar su withdraw, su record, su team, su waye, duk za ka ga su a nan gurin. So amma yanzu home ya kamata mu koma, sai mu je mu depositing. Za mu taɓa nan mu koma home. Muka shiga home ɗin nan, to sai mu fara yin recharging. In muka yi recharging, so sai mu jira su sa mana balance ɗin, sannan sai mu ci gaba da wannan ɗin. So yanzu bari mu taɓa nan gurin da aka rubuta wajen recharge ɗin nan, yadda ake recharging. Da ka shiga za ka ga gateway ɗinsu su ma guda biyu ne. Za ku ga ga ɗaya nan, sannan kuma a can gefe shi ma ga ɗaya. So duk dai iri ɗaya ne, duk gateway ne wanda za ka samu wannan wallet address ɗinka da za ka yi musu transfer na USDT ɗin. So ni USDT guda biyu zan sa ya zama 20. So yana da kyau mutum ya rinƙa karanta wannan abubuwan. Duk lokacin da za ka yi recharging a wani platform, za ka ga an sa notice, to mutum ya tsaya ya karanta saboda ya san abubuwan da suke buƙata. So yanzu ni yanzu zan sa $2 sai ya zama $20. In ya zama $20 sai na je na task. To gashi nan kamar yadda kuke gani, zan sa $2 a nan gurin. So gashi nan, idan na sa dala biyun kawai sai na taɓa wannan na farkon. Yawwa, gashi nan zai buɗe. So gashi nan sun bani wato address da zan kwafa na je na turo USDT na guda biyu. Gashi nan na kwafe shi. So yanzu zan je shaf shaf na je na turo. So su suna buƙatar wani tag ma, wai za ka sa musu wannan na akwai wani code da ake bayarwa, hashtag. So za ka kwafo shi sai ka sa shi. So sai ka taɓa wannan. So kun ga nan gurin ake sa code ɗin, sai ka taɓa "I have made the payment". So yanzu ni na je na turo, yanzu gashi nan zan sa musu ID ɗin. So gashi nan na sa ID ɗin, yanzu kawai sai na taɓa nan gurin "I have made the payment" ɗin nan. So kawai sai na jira. So bayan na taɓa na jira, kun ga ya tafi. So yanzu za su ƙara kawo min wajen da zan yi binding ɗin wallet address ɗina. So yanzu zan je na kwafo wallet address ɗina a cikin Binance, kawai sai na so na yi binding ɗinsa a nan gurin. Gashi nan na shigo Binance. So wannan ma mutane sun sani, ba wani wahala ba ne. Kawai zan shiga wajen USDT ɗina, kawai sai na taɓa kwafi, na shiga wajen withdraw, a wajen depositing. Gashi nan in na shiga wajen depositing sai na nemo TRC20 na, kawai sai na kwafo wallet address ɗin, sai na sauri sai na zo na sa shi a wannan. So yanzu da na zo na sa shi a nan gurin ƙasa kuma sai na sa password ɗina. Na sa password, kawai sai na taɓa nan wannan gurin jan nan. Gashi nan na sa. So yanzu shikenan, na yi successful, na yi adding ɗin wallet address ɗina. So yanzu gashi nan, abin da ya rage min kawai in kuɗi na ya shigo ya zama $20, kawai sai mu shiga shaf shaf shi ma sai mu task ɗin. So kun ga nan wajen share ne kafin sa mana kuɗin. In mutum ya shiga nan shine wajen zai kai invitation link ɗinsa da zai gayyaci mutane. Gashi nan referral link ne. So da ka shigo nan ka kwafe shi kamar haka. So nan referral code ne, kawai in ka kwafe shi sai ka je ka yi inviting ɗin mutane, akwai rebate da suke bayarwa. So na ƙara dawowa home. So sai kuma nan gurin za ku ga wajen about us ne, nan kuma wajen Telegram ɗinsu ne. In kana so za ka yi magana da su, sai ka yi magana da su Telegram. So kamar yadda kuke gani, so yanzu wannan level ɗin shine level ɗin da muke a kai. So amma ba za mu iya task ba saboda bai kai $20 ba. Za ku ga $20 ne. Sannan kuma ga abin da za mu rinƙa samu kullum, sannan ga abin da za mu daga wannan duk dai wani bayanai nasa gashi nan. So shi ma na ƙasa kowanne dai gashi nan, za ka ga da kuɗinsa da level ɗinsa. To wannan shi suka buɗe mana, shine wanda level ɗin da muke kai. So ƙasa kuma za ka ga wato partners ɗinsu da kuma mutane da suke ta withdraw. So bari na yi refreshing. Gashi nan, kun ga $20 ɗina ta zo. So yadda ake task ɗin yanzu, da mun zo mun taɓa nan gurin, tunda shine namu, za ku ga sun kawo mu wannan task ɗin guda ɗaya ne gashi nan. Kawai sai mutum ya taɓa nan gurin, gashi nan a ƙasa ɗin nan. So da mutum ya taɓa nan gurin, kawai zai nuno mai inda zai yi submitting. Na riga na yi ne, shi isa kuka ga ya samu haka. Na yi amma bai yi recording ba ashe. So da ka sa submitting, shikenan ya tafi. Task ɗin ba wani wahala ne da shi ba. Da mutum ya shigo nan ɗin zai ga yadda zai yi, ba wani wahala ne da shi ba. Ni na riga na yi ne, shi isa kuka ga ya samu haka. Task ɗin gashi nan guda ɗaya ne, ba yawa. So bari ku ga nan. So kun ga yadda yake. In kuka shiga wajen history na chat ɗin, na task ɗin, za ku ga kun gan shi nan, gashi nan. Kawai wannan abin za ku ga sun turo wa mutum, kawai sai mutum ya sa submit. Da ka sa submit shikenan. Kun ga nan na riga na shigo wajen history ne na task ɗin. So ba wani wahala ne da shi ba. Kun gan shi nan. So kawai da ka taɓa wajen jan nan, za su kawo ka wannan abin, sai kai submitting, shikenan. So mun gama da task kenan. Yanzu kun ga muna da balance ɗinmu gashi nan 0.3, wanda in muka shiga nan gurin wajen withdraw yanzu za mu iya shiga mai withdraw. So da mutum ya shiga wajen withdraw ɗin, zai ga sun nuna mai haka. So za ku ga akwai balance a sama. Ni na riga shi ma na yi withdraw ɗin ne, bai yi recording ba. So a nan sama za ku ga inda mutum zai ga balance ɗinsa, sai kawai ya sa amount ɗin a nan gurin. A misali ka sa 0.3 in level 1, in level 0 ne da kai nan, sai mutum ya sa password, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin submit. To shi ma yana da kyau mutum ya karanta kafin mutum ya rinƙa yin wannan abubuwan, sai ka karanta ka ga abubuwan da ake buƙata. So ga shi nan, a misali yanzu bari na sa 0.3, na sa password, kawai sai na taɓa nan gurin. So da na taɓa nan gurin shikenan ya tafi. To yanzu in na shiga wajen record ɗina, bari ku ga wajen withdraw record ɗina. Kun ga gashi nan sun sa mun approve. Baya daɗewa, bai fi minti 5 ba suka sa mun approve ɗin nan. So kun gan shi nan approve, a gaba kuma za ku ga an sa success. So yayi kenan. Yanzu da zan shiga cikin Binance ɗina, za ku ga zan ga alert ɗina ya shigo kamar yadda kuke gani. Yanzu bari na je na duba na gani a cikin Binance. So kawai zan taɓa wajen history ne. So daman in dai mutum yana tsammanin kuɗi ko kuma ya ji alert ya shigo, sai ya taɓa history. So gashi nan na taɓa history na, za ku ga gashi nan 0.5 ɗin nan. So kun ganta nan, ita ce na yi transfer ɗazu, gashi nan ta zo. So haka ake yin wannan a cikin wannan platform ɗin, ba wani wahala ne da shi ba. So shikenan, duk kun ga na nuna muku abubuwan da ya kamata. Shikenan, mun gode.